Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Turƙash, wannan shi yake tabbatar da cewa tsoro da firgici ya shiga cikin zukatan shugabanni waɗanda suke na farar hula a yankin Afirka. Lalle babu shakka yanzu haka mun hango wani babban shugaban ƙasa, wato wanda ake wa laƙabi da cewa shugaban ƙasar Rwanda, wanda yanzu haka ya sassanja dukkanin waɗansu sojoji da suke manya-manya a cikin ƙasar tashi ta Rwanda, wanda ya masa ritaya ba tare da neman shawarar kowa ba. Hakika wannan al'amari muna hangen cewa ganin cewa shi ma wannan abu zai iya zuwa kansa ne shine sakamakon abin da ya sa yi wa sojojin ritaya. Duk da cewa sojojin adadinsu ya zarce yanayin yadda ake tunani, irin yadda ya ɗebi ritayar baki ɗaya ya yi masu, wajen ganin cewa waɗansu mutane da dama sun fassara ai abubuwan da ya sa ya yi wannan ritaya ba don komai ba ne sai don kada a yi mai juyin mulki. Sai dai kuma wa man ƙaddarar lawa haƙƙin ƙaddarihi, babu fa yadda za a yi dukkanin ƙaddarar da ta zo a ɓangaren bawa a ce kuma wai zai iya dakatar da ita. Lalle kamar ja da ikon Ubangiji ne. Ya kamata kawai ya tsaya ya kwantar da hankalinsa. Idan dai har juyin mulki za a yi mai, to babu irin yadda zai yi ya bi wata hanya wajen ganin cewa ya daƙile abin da yake neman aukuwa da shi. Inda dama Allah ya kaddara tun daga farkon karɓar mulkinsa, tun ma kafin ta zo ga farkon karɓar mulkinsa, Allah ya kaddara irin abubuwan da za su same shi a mulkinsa. Amma sai dai fa akwai wani babban dalili na yin wannan canje-canje da ya a wannan lokaci. To kafin dai mu je mu ji menene dalilin sa, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Shugaban ƙasar Rwanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan shugabanni waɗanda suke daga cikin Afirka, wanda har ta kai ta kawo yanzu haka an hango wani babban al'amari da yake aukuwa da shi. Yayin da ake ƙoƙarin daƙile wannan juyin mulki da ake yi, kuma sai yake ganin abin yana ƙara samun ƙara bunƙasa, sai ya tabbatar da cewa ga hanyar da zai bi wajen ganin cewa ya daƙile wannan abu ta hanyar yi wa sojojin da suke na gefe-gefen sa ritaya, wanda kuma suke manyan sojoji ne a ƙasar tasa. Lallai babu shakka yana da kyau idan an ce za a ƙalubalanci waɗanda suke yi wa shugabannin ƙasashen juyin mulki, yana da kyau a ƙalubalanci shugabannin da suke yi wa sojojin na ƙasashen nasa ritaya. Bacin ɓata dogon lokaci da aka yi na shan wahala da kuma fama a dangane da tafi da abubuwa irin waɗanda suke har suka samu wannan matsayi na girma, kuma dan kana rana ɗaya zuwa lokaci ɗaya a ce an masa ritaya a sakamakon sharaɗin mutum ɗaya da kuma irin ƙudurinsa a zuciyarsa. Lallai babu shakka wannan al'amari akwai zalunci. Hakan zai iya jawo taɓarɓarewar tsaron ƙasa ba tare da an yi waige kuma an yi waiwaye an hango menene asalin abin da yake faruwa ɗin ba. Wannan shine dalilin da zai zama abin da zai kawo taɓarɓarewar tsaron ƙasar. Idan ma mutum bai sani bai sani a wannan lokaci. Sanjawa sojojin yanayin aikin su da cewa su koma gida su ci gaba da hutawa da iyalansu, hakan ba shine abin da zai samar da mafita ba. Abin da zai samar da mafita guda ɗaya ne kawai: a tsaya a yi wa talakawa abin da suke da muradin so. Haka zalika a tsaya a taimaki talakawa a irin yanayin yadda suka shiga kunci da damuwa. Amma ba wai a ce za a cire waɗansu manyan hafsoshin sojoji ba shine abin da zai ba da gudunmawa da kuma mahimmanci wajen ganin cewa ba a yi wa shugaban da yake kan mulki juyin mulki ba. To amma dai a wannan lokaci muna ganin shi kamar yana da babban dalilin sa na yin wannan canje-canje a dangane da tafi da mulkin nasa, yake ganin hakan zai fiye mai kwanciyar hankali. Waɗansu mutanen suna cewa waɗanda duk ya canja yana ganin kamar suna da ƙudurin yi mai juyin mulki ne, idan kuma sun yi juyin mulkin ba lalle ne su irin abin da yake yi a ƙasar tashi ba, wato dai na ciyar daga talakawa gaba. Lalle babu shakka waɗansu ne suke bayyana haka, sai dai waɗansu kuma suna ganin cewa abin da ya yi daidai ne, waɗansu kuma suna ganin ba daidai ba ne. Kufu masu sauraron mu.